Duk lokacin da kai gulman wani ko ka ci naman sa, mu ɗauko hadisin muflis. Manzala yake cewa idan aka zo kiyama, kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce, manzala, wanda bai da kwandala, bai da kayan kuɗi. Manzala ya ce ba wannan ba ne matsiyaci. Matsiyaci shine mutumin da za a je lahira yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi duk abubuwa na tara lada yayi, amma sai dai ya zagi wannan. Manzala sai ce wa akala lahmu haza, kuma ya ci naman wannan. Ya ci naman wani. Manzala ce sai a ɗebi ladansa a dinga ba wanda ya ci naman su. Ka je ka ci nama na ko ka ci naman malaya, sai a ɗebi ladan azumin ka na shekara 10 sai a ba Malam Yahaya. A ɗebi ladan sallar ka na shekara 20 a bashi. To shi Abu Hanifa ya yi hankalin da bai yadda ya yi azumi, bai yadda ya yi sallah, bai yadda ya yi kowane aiki na ibada kuma a je lahira dan ya yi magana akan wannan minti 2 a kwashi ladansa a ba wani ba. Kai mun jin ba bai yadda da wannan calculation ɗin ba. A lahira za a yi check and balance ba. Na rantsi da Allah, zamanin yanzu akwai check and balance. Mata idan aka ce kar su yi gulma sai ce to malam ai ba mu da abin faɗa dai ba za mu yi maganan wasu ba. Haka mata suke cewa. To me za su faɗa an ba su yi maganan wani ba? To za su yi maganan su ne su junan su biyun ne? A hirar ta faɗa ana maganan wata. Ina ga akwai check and balance ba? Wallahi kar ka yadda da abin da za a je lahira Ubangiji ya kwashi ladan ka ya ba wani. Ka fita wannan layin. Kar ka yadda a je lahira da abin da za a kwaso zunubin wani a loda maka. Kai ba da laifi ba, kai da tafiya jahannama. Cin nama kuma yanzu ya zama ba sai mata ba. Maza ma suna ɗanawa. Mata su yi. Yanzu matan ma cewa suke mazan ma sun fi su ɗanawa. Kowa yana ɗanawa. Allah ya shirye mu.